To ko ₦10 ka samu a duniya, in ka yi addini, wannan ₦10 riba ce. Ko biliyan kuma ka samu, in ba addini faɗuwa kai. Ko ₦10 ka samu a rayuwar duniya, in dai ka sauke hakkin Allah, to wannan ₦10 riba ce. Idan kuma biliyan 1000 ka samu, in ba addini, to faɗuwa kai. Jama'a, muna fahimta? Shi yasa mutum zai iya rayuwa a duniya, ya gama rayuwar, har ran da zai yi bankwana, abinci bai isa ya ci abin da yake so ba, abin da ya samu yake ci. Wajen zama bai isa ya zauna a inda yake so ba, inda ya samu yake zama. Riga bai isa ya sa wadda yake so ba, wadda ta samu yake sawa. Ruwa bai isa ya sha wadda yake so ba, wadda ya samu ne. To in a haka ka gama rayuwar, kai me ka ɗauka a duniya? Babu. To amma ko ba rigan, ko ba abincin da kake so, ko ba suturan da kake so, ko ba wajen kwanciya irin wadda kake so, in ka yi addini, wallahi ka ci riba, domin dama abin da ya kawo ka duniya kenan.